Abin da ya faru a gobara ta Maiduguri, ce mutum ne ke da shago kusan guda huɗu, to ya karɓo kayan mutane bai ba su kuɗin ba. To da wannan ibtila'in ya faru sai zama to dukkan shagunan nashi guda huɗu duk suka ƙone. Wannan ya yi sanadiyan damuwa da ya shiga har Allah ya karɓi rayuwarsa. To shine da aka zo ana duba a samu kuɗin da za a biya wa'annan mutane, sai aka samu cewa ba kuɗi a ƙasa, duk suna nan a kayan dai ba kuɗin ba su fito ba. To shine suke tambayan, shin wannan bashin mutanen za su yi haƙuri su raba hasara da wannan bawan Allah da shi ma ya hasara har ya mutu, ko kuwa sai an bi wannan bashi da yake a kan shi?
Wannan sun yarda kenan, saboda shi mamaci ya riga ya karbo bashi, suna da haƙƙi a kansu
Na'am.
ya biya masu kuɗin su. An ga kuɗin ya tabbata ina biyan, ina suna bin shi. Ya fi yanzu tsakaninsu da Ubangiji ne da rahama da yake Allah ya shi ma zuciyarsa, amma ce ba zai biya ba bai taso ba. Dole na a nemo taimako a biya. Taimako maza a yi shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya mutu ana bin shi bashi, ina neman taimako a biya mai wanda yake biyan bashi a biya, tunda shi ya riga ya karɓi bashi ya mutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shan biya mai an biya masa, za a masa ruma cikin kabari. Saboda haka mutanen sa su tattara abin da suke da shi ko su nemi taimako su biya, amma ba za a ce tun da ya yi asara dole a bari masa. Su wanda suka sani ba sai me suke ciki ba. Muna roƙo Allah, Allah ya ji kansa. Kuma zancen Maiduguri muna roƙo Allah, wuta ne daga Allah ne ya zo, to Allah wanda suke cikin wannan bala'in da komai Allah kamar masu kayansu.
Amin ya Allah.
Kuma matakin da hukuma ya ɗauka muna masu addu'a da masu kuɗi su shiga cikin harkar na a bayar federal mai kamata shiga ciki. Amma duk wanda yake da annu ko kan siyasa ne aka ƙona wannan wurin, Allah ka masa abin da ya dace a ranar tashin kiyama.
Amin ya Rabb.
Sun cuci mutum ba mu san su ba. In dai mutum ne har sharinsa ya kai wannan abu, Allah ka fi mu sanin su, kai maganin su. Kuma abu ne kuma da wurin Allah na Allah ya kaddara, to yan wanda suke ciki Allah ka musanya masu fiye da abin da suke da shi.
Amin amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.